قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
إذا خطب إليكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه، إلا تفعلوا تكن فتنة في الأرض وفساد عريض. رواه الترمذي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Litinin, 4 ga watan Zulqa'ada, hijira na da shekara 1442, wanda ya daidai da 14 ga watan Yuni, miladiya shekara ta 2021. Hadisin mu na yau: عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا خطب إليكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه، إلا تفعلوا تكن فتنة في الأرض وفساد عريض. رواه الترمذي. Hadisin mu na yau an karɓo shi daga babban sahabi Abu Huraira Abdurrahman bin Sakhar, yarda Allah ya tabbata a gare shi da shi da sauran sahabbai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama gabaki ɗaya. Wannan babban sahabi Abu Huraira shine rawaito, yace manzan Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce: idza khataba ilaikum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Yayin da ya zo wajen ku neman aure, mutumin da yake kun yarda da addinin shi, hakanan kuma kun yarda da ainihin ɗabi'un shi, to ku ainihin aura mishi. Matukar dai kun yarda da cewa mai addini ne, mai ɗabi'u ne na ƙwarai, ku ba shi auren. Illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa idan kuma ba ku yi ba, to lalle ku jira, za a samu ainihin fitina akan doron ƙasa da kuma banna mai faɗi, banna mai yawa. Ma'anar hadisin kenan taƙaice. Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu. Kenan yan uwa, a cikin wannan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba mu umarnin cewa yayin da ya zo neman aure wajen mu, mutumin kirki, mutumin da yake mun yarda da addinin shi, baya da shirka, mutum ne ainihin mai riko da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, baya da ainihin bid'a, sannan kuma mutum ne wanda yake mai halaye na ƙwarai, ma'ana mai amana, mai gaskiya, mai ɗabi'u na ƙwarai cikin halayen shi gabaki ɗaya. To wannan mutumin matuƙar da ya zo neman aure wajen mu, ainihin muna da waliyanci ga wata ainihin mata, sawa'un ɗiya ce ko kanwa ko wata dai wadda ke ƙarƙashin mutum wanda shine waliyinta, to lallai ya aura ma wannan mutumin. Manzo Allah sallallahu ke cewa idan kuma ba a yi ba, to lallai a jira, za a samu fitina da kuma ainihin banna mai yawa akan doron ƙasa. Kenan yan uwa, wajen al'amari na aure abin da ake diba shine mi addini da ɗabi'u na ƙwarai. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya a cikin Alƙur'ani: inna akramakum inda Allahi atqakum. Ma'ana mafi daraja, mafi karamci daga cikin ku wajen Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Idan mutum ya fi tsoron Allah, ya fi ka ainihin daraja wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ba wai ana diba cikin al'amarin aure kabila ko kuma ainihin wannan ba yaran mu guda ba ko ba ƙasar mu guda ba. Wannan duka abubuwa ne wanda yake ainihin addini baya yarda da su. Abin da ake buƙata shine mai halaye na ƙwarai, ɗabi'u na ƙwarai. Hakanan kai kuma idan za ka yi ainihin zaɓe na ainihin matar da za ka aura, manzo Allah sallallahu ya ce ana auren mace yawanci saboda dalilai guda huɗu: saboda ainihin kyawanta, ko saboda ainihin kuɗinta, ko saboda ainihin danginta, ko saboda addininta. Manzo Allah sallallahu sai ce to ka ɗauki mai addini. Idan ka auri mai addini, ainihin hannayenka ba za su yi ƙasa ba, mana ba za ka yi dana sanin auren da ka yi ba. Kina yan uwa, duka addini ake sa a gaba cikin al'amari na aure. Idan mutum ya zo nema wajen ku aure, ku diba ku bincika ainihin addinin shi da kuma ɗabi'un shi. Hakanan kai ma idan za ka zaɓar ainihin matar aure, ka diba ainihin addininta da halayenta. Wannan su ne ake sawa gaba, ba wai kuɗin mutum ko kyawun ainihin mutum ko dangin shi da sauransu. Wannan duka abubuwa ne wanda yake ba masu ɗorewa ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu. Ina roƙo ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya sa albarka a cikin auratayyan musulmai. Musulmi da ke cikin ainihin aure, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su zaman lafiya. Wanda kuma suke neman aure, Allah subhanahu wa ta'ala ya hore musu mazaje da kuma mata nagari wanda za a yi tinƙaho da shi. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da zuri'a mai yawa mai albarka.
Wanda za su ainihin yi ma addini hidima. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mana albarka a cikin iyalanmu. Allah ya sa mana albarka a cikin sana'o'inmu. Allah ya sa mana albarka a cikin gidajenmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu kasance masu albarka a ko'ina, a kowane zamani. Allah ya sa mu daga cikin masu sauraron magana tare da aiki da mafi kyau daga ciki. Inda muka yi daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa daga gare mu. Inda muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Margaya daga cikin musulmai, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe musu, Allah ya ji kansu, Allah ya sa sun huta. Mu da muka yi saura, Allah subhanahu wa ta'ala ya raya mu rayuwa ta musulunci, Allah ya kashe muna masu imani, Allah ya sa mutuwa ta zama hutu a gare mu. Musulmi da ke cikin walhalu kala-kala, da ke cikin bashi da matsi da talauci da bacin rai, Allah subhanahu wa ta'ala ya yayi. Allah ya tabbatar da mu akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana tsari da kariya game da biɗa da sakin hanya. Allah ya biya mana dukkanin bukatunmu duniya da lahira a cikin sauƙi. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallon da sauran mu, idan wannan bidiyo ya burge ku, sai ku danna mana like, sannan kuma ku mana sharing domin zuwa ga 'yan uwa, ga abin arziki. Muna godiya, ku da lafiya.